بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya nufe mu da sake haɗuwa a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, kuma a wannan yammaci na Litinin 30 ga watan Zulhijja a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 9 ga watan 8 a shekara ta 2021 a lissafin miladiya. Wannan shine zamanmu na 37 ko da shida, na 36 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta. Kamar yadda dai yanzu darasin namu ya shahara da wannan sunan, mu tsaya haka ba sai yin wannan dogon bayanin ba. Kafin shiga cikin darasin namu, zan amfani da wasu daga cikin 'yan mintunan wannan darasin mana mu 'yan wannan makaranta, kafin mu kuma babanmu mai martaba Sarkin Dutse mai masa ta'aziyar amininsa kuma masoyinsa, malaminmu Dr. Muhammad ibn Abdullah bin Zarban al-Ghamidi, kamar da na san duka 'yan uwa suna da labari akan rasuwarsa, ko kuma in ce da yawa daga cikin 'yan uwa sun ji labarin rasuwar wannan malami namu mai tarbiyya, mai koya wa mutane kyakkyawan hali, kuma mai kwaɗayi akan haɗin kan 'yan uwa. Waɗanda duk wanda ya san shi ya san wannan a kaɗan ne daga cikin halayensa. Allah maɗauki masa rasuwa ranar Juma'a da la'asar, kuma a Madina, a garin Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma washe gari ran Asabar aka yi masa sallar jana'iza a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, aka kai shi makabartar Baƙi jikin wannan masallaci mai albarka na Manzo sallallahu alaihi wasallam, aka binne shi. Wannan mawon Allah, me yasa nace zan wa mai martaba sarki ta'aziyya a kansa? Kasancewar sun haɗu da shi ba sau ɗaya ba, kuma duk lokaci ina zuwa ina cikin abin da zan iya tunawa, bai taɓe min waya bai tambaye shi ba. In dai har zai mun waya, wanda kuma dama wannan ƙaramin aikinsa ne, wanda mu ya kamata a ce muna buga masa waya mu gaishe shi. Akan yi lokaci-lokaci musamman saboda aje yaya jikinsa yake. To amma shi yadda yake yawan bugowar tafi wadda muke yi, ya bugo yawa ne yawa ne, mutum biyu kullum zai tambayan, musamman dai in zai ce ina kake, ya san duk abin zai ce kana Dutse ko kana Birnin Kudu, har inda kowace mace take duk ya sani. Zai ce to in ce dai ba a yi laifi ga wane ba to kaza, in ya ce ina, in na ce ina Dutse, zai ce to dama zai ce farko ya mai martaba sarki, ce ya lafiyarsa, ya kaza ya kaza, ya ayyuka da aka saba yi na taimakon addini, duk waɗannan abubuwan. Kuma ya san duk har aikin da ake a nan na zakka wanda ba a yinsa a ko'ina, yana sane. Wasu ya je a wani wurin kafin ba shi labari, sannan ya tambayan kuma na ba shi labari.
To kullum zai tambayi me ake ciki akan wannan, ya kuma sauran abin da ya shafi haɗin kai da al'umma, duk zai tambayi wannan. Sannan ya tambayi Malam Tijjani Badamasi, Nazirul Waqf, wanda shi saninsa da shi tsohon sani ne tun a Kano, farkon haɗuwarsu tun 1981 da suka zo daurar farko, lokacin aka fara daura a Najeriya, ba ta 89, 90 wadda muka yi ba, a'a, tun kafin ita an yi 81, aka yi 82. To a lokacin ma dai su Malam Tijjani Badamasi, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cikin waɗanda su suke musu tsare-tsaren harkar, su Dr. Hassan Gwarzo a lokacin. Shi na so in tuno sunan ran nan na manta, ranar Asabar da asuba muna Kashfu Shubuhat. Malam Hassan Gwarzo yana cikin manya-manyan mutane da yake yawan ambato, kuma yana cikin waɗanda suka ba su haɗin kai farkon shigowarsu ma Najeriya. Yawwa, tun kafin lokacin a zo a su Malam Aminuddin da sauransu. To in dai zai tambayan a wannan kwanakin da muke ciki, wanda kuma har wannan kwanakin ba daɗe ba kafin shigar da shi asibiti mun yi magana. Dama mun tsorata duk muka ji an ce an shigar da shi ICU, kowa ya san me ICU. Yawwa, ana cewa ya shiga nan, to mun haka tsorata, musamman kuma wanda ya san yadda jikin nasa yake, ya daɗe yana fama da shi. To amma kullum in dai zai tambaya, to farko wanda yake tambaya ta shine mai martaba sarki. Kako ashe ya cancanta a ce mai martaba shi za a yi wa wannan ta'aziyya, ba shi ya yi mana ba. Amma duk da haka, hakika wannan bawan Allah, irin yadda yake son mu a wannan ƙasar, la'alla dai wasu daga cikin ku sun ji bayanai tun daga ranar rasuwansa a gurin da yawa daga cikin 'yan uwa waɗanda dama suna cikin makusanta su ma gare shi sosai, da irin mu'amalarsa. Babban abin da ya dame shi, za ku ga abubuwa uku. Duk wanda suka yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, zancensa kullum tsakaninsu abubuwa uku: ilimi, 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 a yi karatu, a yi karatu, a ji tsoron Allah kuma cikin karatun, a yi don Allah kuma a mai da hankali wajen yaɗa shi. Na biyu, haɗin kai tsakanin juna. Haɗin kai, ya damu da wannan abun kusan kullum. In yi waya ɗin irin wannan, zai tambaya yaya wane da wane daga cikin waɗanda ya san tare ake tafe, ya wane, yaushe rabon da ku haɗu? Zai ce ya ina wane, mai aka yi da kaza da kaza da kaza ɗin nan. Shi ma wancan ya buga masa, shi ma abin da zai faɗa kenan. Ku taimaka, ku yi haƙuri da juna. Abu na uku da kullum yake yawan nanata shi, ran nan ma na ambace shi, yana cewa, ko in ce shi ne kullum kiransa ga ɗalibai da suka yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, su zama cewa alaƙarsu da masu shugabanci ba ta tawaye ba ce. Kullum sai ya tambaye kuma ya faɗa me ake yi, kaza me kaza. Kuma yana daga cikin abin da ya dage ya ga ya samar da shi, in aka ce wasu manyan mutane daga Najeriya sun je aikin haji ko umara, dama yakan ce mu yi ƙoƙari mu riƙa kawo su. Wasu dama a alaƙarsa zuwansa Najeriya nan wajen harkar daura ya sassan su, wasu har daga cikin gwamnoni, wasu sarakuna. Da ina tuna mai martaba sarki a can dai haɗuwarsu biyu wadda na shaida na sani da ni aka yi ta 1997, lokacin mai martaba sarki yana shekara 2 a sarautar Dutse. 1997 wakilai sun zo nan Dutse ziyara ga mai martaba sarki bisa da'awa da ya musu, ya kira ya gayyace su, kuma suka zo suka kawo ziyara. To bayan wannan, bayan sun koma, mai martaba sarki ya je umara, to kuma an yi masa liyafa ta musamman. Ina tunawa a gidan Dr. Muhammad bin Salihin Nami, Allah ya masa rahama, shi ma ya rasu da daɗewa, tun ma muna Madina ya rasu. A Bayan wannan kuma sai zuwan da muka yi haji 2014 tare da mai martaba, shi ma mun je mun gaisa da shi. To kawo ko dole akwai alaƙar da za ta sa kullum ya ta tambaya. Yawwa. Sannan kuma haɗuwarsu ta uku a nan Najeriya, banda ta ziyarar daura da mai martaba sarki ya je rufe daura, sannan kuma shi ya zo masa hannun fada, ina jin 2013 ko 14, ina jin 14 ne ko 15, farko ana cikin harkar shimfiɗar siyasar 2015 ɗin nan, ina jin lokacin da ya zo ana daura a Bauchi, ana yi a Kano. Ya yi mun waya daga Kano cewa in taho Dutse, zai zo zai gaisa da mai martaba sarki, sai kuma mu wuce tare mu tafi Bauchi. To ya baro Kano ya zo nan Dutse, ni kuma na baro Bauchi lokacin ana daura na zo nan, muka haɗu. To a lokacin ma har muka daɗe a fada muna jira, sai don an dace a ranar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Ibrahim Babangida, Janar Ibrahim Babangida ya zo Dutse. To a wannan ranar sai ta dace, shine har kullum in ya bugo waya yana tambaya ta mai martaba zai ce a sanadinsa ya taɓa gaisawa da wani shugaban ƙasa na Najeriya, shine wato Janar Ibrahim Babangida. Don haka ga ashe akwai alaƙar da ta kai ya kamata a ce an yi wa mai martaba wannan ta'aziyya. Wannan malami hakika kamar da na ambata uba ne a ɓangaren ilimi da da'awa, bal da abin da ya shafi halaye da ɗabi'u. Uba irin wanda yake dai damuwa da ɗansa, ya bibiye shi, me ake yi, me kuke yi, komai zai tambaya, kuma komai ka gaya masa zai riƙe, washe gari zai sake tambayar ka, kuma ya ce me yasa ba a kaza ne, me yasa ba a kaza, me yasa ba a kaza. Yanzu irin masallatan da ya gina ko aka gina ta hanyarsa a ƙasar nan, Allah ne kawai san su. Duk wannan kuma ba official ba ne, ba daga embassy Saudi Arabia ba, ta hanyarsa shi ya magana da wani daga cikin ɗalibai a nan da suka yi karatu ko suka dawo ko suke cikin karatu, gina masallaci a nan, a tona rijiya a can, duk an yi da yawa, ɗaruruwa. Bal wani har yanzu ma yana nan ba a ƙare ba, kuma gashi Allah ya ɗauke shi ya masa rasuwa. To amma duk da haka kuma za ka ga yana bibiya da tambaya akan al'amuran Najeriya. Ya ce duk yadda kuke jin abubuwan damuwa akan harkar Najeriya, in kuka haɗu zai ce ku kwantar da hankalinku, babban abu shine kuna da istiƙrari. Najeriya tana da mene? Tana da istiƙrari. Istiƙrari shine wato tabbatuwa wuri guda, alal aƙalla ƙasar bata wargaje ba, ba yaƙi ake ba. Duk inda aka ɗauko wani zance, ai abubuwa ba daɗi, harkar da'awar duk menene da menene, sai ce wasu fa yaƙi suke yi, ku ku kwantar da hankalinku. Duk abin da ya taso wa mutum ya iya kwantar masa da hankali. Ran na baku labarin a lokacin da aka kashe Malam Jafar, irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah ya yi na kwantar da hankali. Shi ne ya bibiyi lokacin mu muna can nan, ya kira su Dr. Bashir a nan, su Dr. Sani, ya bibiyi kowa ɗaya ɗaya da ɗaya, ya kira su, ya ce duk abin da za a yi ku kwantar da hankali, kar ku bari kuma ku zargi wani cewa shi ne ya kashe Malam Jafar, kar a ji daga bakinku, ku shiru, ku bar wa gwamnati ta bincike. An kuma samu wasu hannaye da da suka so su shigo, sai a buga wa malam wane wane, sai ya ce ana jin fa yan kaza ne suka kashe Malam Jafar, saboda kawai a lokacin so ake amfani da damar a hargitsa kanan, a hargitsa ƙasar. To wannan bawan Allah sai da ya bi duk wanda zai iya kira ya kira shi, ya ce kada ku bari wani abu ya faru, domin babu mai cutuwa da wani abu da zai faru irin ku. Babban abin da za a yi dama shine rikici ya ƙara aukuwa, a sake bin irin ku irin ku, a ƙare kashewa, shikenan kuma suwaye suka yi hasara? Al'ummar dai ita ta yi hasarar waɗanda za su ilmantar da su, su karantar da su. Hakan mu kuma da muke can a lokacin ya tara mu a ofishinsa, duk irin wannan zancen ya ta faɗa, ya ce kwantar da hankali, ƙasar ku ƙasa ce da kowa yake harinta, Akwai hannaye da yawa daga waje, wasu daga ciki, kowa so yake ga Najeriya ta rikice. To kada ya zama ta hanyar ku aka yi kaza. Wallahi sai ka ga duk abin da ake faɗa na soke-soke da tuhume-tuhume, wa ake tuhuma yayi, gaba ɗaya zo ya kwanta. Wanda da an yi ɗin da ƙila ba a san me ake ciki ba a yanzu. Don haka babu wani mutum da za ka iya cewa bayan taimakon Allah da kuma nufinsa na alheri ga wannan al'ummar tamu, wanda za ka ce gaskiya yana da hannu wajen tabbatar da zaman lafiya ita kanta, dangane da ba wai iya maganar kisan Malam Jafar ba, abubuwa da yawa da suka faru ba da su Malam Jafar a 87 ko 2007 kai, lokacin da aka fara abubuwan su harkar Boko Haram 2009, kullum bibiyarsa, kullum inda ya je a cikin ko taro ake a jami'a, in yana zancen 'yan Najeriya zai ce alhamdulillahi, har zuwa yau ba mu ji labarin an ce ga wani wanda yake an masa tarbiyya a jami'ar Madina yana da hannu a irin waɗannan abubuwa ba. Kullum alfaharinsa kenan, saboda dama abin da ya damu da shi shine a yi karatu, a koma kuma a karantar, a koma a karantar ba tare da shiga harkar siyasa, hayaniya, zanga-zanga da mai. Duk wanda yake kusa da shi zaka ga ba shi da irin wannan tunani, saboda me? Hangen nesa irin nasa. In dai ana so amfani al'umma, to waɗannan abubuwan suna cikin manya-manyan abubuwan da dole a nisance su. Zan ce akan wannan ba Allah ba karewa zai ba, in za a zauna kullum a yi lakcoci akan fa'idar da ya samar, musamman mu dai a nan ƙasarmu, babu wata jiha da bai wani aikin alheri da za a ambata ba. Duk jiha za ka ji ya yi wani abu ta hanyar ɗalibai, ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kuma yana bibiya. Yanzu irin yadda ya san abubuwan da suke faruwa ma na da'awa a cikin nan Najeriya, wasu 'yan Najeriya da yawa ba su sani ba. Ya kuma san sunan gwamnonin jihohin nan da yawa, zai ce yanzu wane ne, da lokacin wane aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Kai ka ɗauka a jami'ar Madina officially aka bashi wani aiki na kula da Najeriya, kuma samsam ba haka ba ne. Jami'a ba ta ɗaukar wani malami ta ce kai kai specializing a ƙasa kaza, kai kai kaza, saboda dama su wannan ba shi baya cikin abubuwan da su sa a gaba kamar da akan yi a wasu wurare. Illa dai yara su zo su yi karatu su koma ƙasarsu. To amma shi ya damu da ganin yadda Najeriya take da tasiri a Afirka, bayan Afirka da duniya baki ɗaya, da irin zakakuran mutanen da Allah ya hore mata a fanni daban-daban. Duk wani fanni da ake ji da shi a duniya za ga da ɗan Najeriya da yake zakakuri a cikinsa. Wannan ya isa ya nuna maka muhimmancin ƙasa. To na abin ya sa ya damu da irin wannan. Kuma tun lokacin da ya zo, lokacin da aka zo aka fara ta daular 1981 da nake baku labari ɗazu, Sheikh Ali Nasir Faqihi shine shugaban lokacin. Shi Zarban kamar ƙaramin yaron su ma yake da lokacin ina jin yana masters aka zo da shi nan. To tun daga nan hankalinsa kuma ya tafi zuwa ga damuwa da me ake a Najeriya. Kafin a fara daurori da ake yi, aka dawo 1989, aka dawo aka yi 90, a 91 aka buɗe ƙari a Kano da Ilorin. To kuma cikin daga ba aka ƙara Sokoto da Maiduguri, suka zama guda huɗu. To haka dai abin ya ta tafiya har zuwa lokacin da aka samu 'yan matsalolin nan na me ake cewa 2001, 11 September ɗin nan. To tun daga nan dama wannan abin da ya faru yana daga cikin manufofin a samu ƙofar da za a dakatar da irin waɗannan ayyuka da ake a duniya. Shikenan kuma sai zama abubuwan suka tsaya, sai da wasu dabaru da hikimomi da aka yi bi kuma daga baya aka samu aka dawo da abun haka dai ba irin yadda yake a da ba. A wasu jihohi ɗin da aka yi ƙoƙari aka samu alaƙa mai kyau, dole ne ka ambaci irin ƙoƙari irin na Malam Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu, gwamnan Bauchi, a irin yadda ya daure Da irin ayyukan da ya yi da goyon baya da haɗin kai da ya basu, har ya zama ma kamar wani amini ya zama na shi wannan bawan Allah. Duk lokacin da ya je ko umara ko wani abu da ya kai shi Saudi Arabia, in muna nan zai waya a yi masa magana, zai je a gana da Sheikh Zarban, a yi waya kuma a je gidansa a gana. Kullum ba zai shigo bai irin wannan ba. To waɗannan alaƙoƙin sun shimfiɗa abubuwa na taimakawa da'awa da kuma raya sunna. Alhamdulillah, ku duba dai, kowa daga cikin ku zai iya ba da shaida akan irin ci gaban da aka samu. Inda a ce irin waɗannan mutane tarbiyya suka yi wa mutane ta hayaniya da ruɗani, da yanzu me ake ciki? Ba mai sauraron mutane. Amma tun da dama an gina mutane ne domin me? Don wannan amfanin. Kuma shi mai irin wannan aikin dole dama daga cikin tarbiyyar da ake bashi ita ce me? Ko an tsokane shi kada ya tsokanu, ya mai da hankalinsa kan wannan aikin. So ake dama a tsokane shi, shi ma ya rama, sai a yi hayaniya, sai a ce to duk ku bari. Ko ba haka bane? Yanzu aka yi rikici ya ce to ai duk karatuttuka a rufe masallatai, a daina karatu. Shi wancan dama murna zai so yake ka daina faɗar nasa ba daidai ba ne, ko yawwa. Don haka in kana da basira, mai ilmantarwa ba mai faɗa ba ne, ba mai tada hankali ba. To kuma kullum wannan bawan Allah a wurinsa muka koyi irin wannan tunanin da hangen nesa, don mutum ne da kake ganinsa mai irin zarangwanan nan, very very intelligent mutum haka yake, ba haka kawai yake. Don ka gan shi nan a matsayin administrator ne a jami'a, amma limami ne a Quba, kuma ga iya waƙa ta Larabci, waƙe-waƙensa. Ina jin wasu daga cikinku sun ga darasi da Dr. Jamil Muhammad Sadis a Zaria ya bayar shekaran jiya da shekaran jiya waccan, mai faɗi akan rayuwarsa ta wannan ɓangarorin. Za ku gani insha Allah akwai fa'ida da yawa a ciki. Haka Dr. Muhammad Sani ya yi wasu waƙe, inda ma shi ma san shi da irin wannan waƙen na ratha'i akan rasuwar Sheikh. Waɗannan abubuwan duka ba za su biya wani abu na irin abin da wannan bawan Allah ya mana ba, amma dai yunƙuri ne da ƙoƙari na nuna damuwa da alhini akan irin hasarar da muka yi. Hasara ce ta mutum, ko kai ne aka ce mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, kuma babu wanda zai iya kiranka a cikin mutane ya ma faɗa, ko kowa gani yake yanzu kai ne babba, ai a lokacin gata ka rasa. To shi ne mutum kullum zai bibiye mu, ce me ake yi, ya aka yi kaza, kar ku sake kaza, me yasa aka yi kaza. Wannan gata ne ko ba gata? Gata ne. Yanzu ku duba gatan da ya mana mu a nan Dutse, irin wannan littafai da ya bamu, ba iya mutanen Dutse da ya ba ba, duk Najeriya ya ba, kusan duk al'ummar musulmi ma, duk wanda zai zo ya fa'idanta insha Allahu ta'ala waɗannan littafai suna nan, kwali kwali guda 134, kuma duk manya littafai, adadinsu Allah ne kawai san adadin. Sati wajen nawa muka yi muna farzinsu, muna fitowa da littafan, a ga wannan iri kaza ne, a wani a ga iri kaza ne. Mun fi sati 2 ko 3 ana yi. To kuma duk wannan shi da kansa ya tunanin ga inda ya kamata ya sa, ba saboda shi wanda aka baiwa amanar ya fi kowa ba. Haka kawai shi tunaninsa, saboda yana tsare-tsarensa da tunaninsa. Har yau bai gaya min ba shi dalilin da ya sa ya yi wannan tunani. Ni dai ya kira ni ya ce ga ka karanta aƙida, ni ma na karanta aƙida. Na san dai wannan wani sababin ne, amma ba lallai zama shi kaɗai ne sababin ba. Don haka na ga cewa littafai na da suke gida gaba ɗaya zan miƙa maka su don amfanar musulmi baki ɗaya. Saboda babban ɗansa consultant ne, likita ne. Yauwa. Sauran da suka biyo baya duka dai sun yi karatuttuka daban-daban.
Akwai wanda yake yayi karatu a fannin shari'a ɗin, to amma kuma bai ci gaba da faɗi sosai ba, sai ga amfanin littattafan a kawo su, musamman dai tun da shi Allah ya sa masa son ya ga an ci gaba a Najeriya. Shine ma babban tunanin, ba zancen kowa ne kowa ne ba, a'a, babban abin dai shine a kawo su Najeriya, mutanen Najeriya su fa'idanta. Da haka kun ga ashe ya kamata a ce mun yi wa junanmu wannan ta'aziyya, kuma mun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wannan bawan Allah. Shi addini dama na Allah ne, kuma shi ke kawo sababin yadda zai ɗaukaka, kuma ta hanyar wa, ta hanyar me, duka Allah maɗauki shi ke tsara shi. To kuma kowa dama lokacinsa yana nan na maganar rayuwa dai da mutuwa. Mu mata mu tana zuwa, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa cikin imani da kuma aikin kirki da kwaɗayin yinsa irin na wannan bawan Allah. Daga cikin abubuwan da bai kamata in wuce ban faɗe su ba a kai, duk shekara duk yadda zai yi, gashi ba gonar dabino ne da shi ba a Madina, amma zai nemi wasu mutane masu kuɗi sai an cika ton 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 na dabino ya aiko su Najeriya. Za a turo su nan gidan Malam Aminu Din. Akwai shekarar da saboda demurrage na port suka daɗe miliyoyin kuɗi, sai da aka yi wa gwamnan jihar Kano na yanzu, Allah saka masa da alheri, shi ya ba da kuɗi mai yawa aka iya fito da dabinan nan. Kuma shi ya tsara abubuwansa, zai ce jiha kaza ku kai ma wane kwali kaza. Yanzu haka zai lissafa kullum, duk shekara haka zai lissafo, ya ce a kawo mun kwali haka wajen 30 ko 20, da kansa zai faɗa na gwamna guda kaza, na mai martaba sarki guda kaza, na waye, na masallaci kaza guda kaza. Haka zai ce haka za a bi a yi amfani da shi wajen shan ruwa da azumi. Har wannan shekarar sai da aka yi makara, aka yi bai zo da wuri ba tun na bara, sai da aka zo dai daga baya zo kuma aka miƙa shi inda ya kamata a miƙa shi. Haka kuma ba iya nan Jigawa ba, kowace jiha ya ce a miƙa kaza, a miƙa kaza, a miƙa kaza. Mun taɓa zancen da shi ke cewa sai da ya samu wani mutum ya ce shi ya ɗauki, da ya je yana wannan aikin sai ya ce to shi yana da gonar dabino can a Qasim, ya ce ya ɗauki nauyin duk shekara zai ba da dabinon da za a kawo Najeriya kyauta, shi kuma ba zancen saye ba, illa dai a nemo kuma wanda zai ba da kuɗin shigowa da shi. To haka zai tawayoyi, shi ma sai ya samu, haka dai sai an kawo wannan abu dai ba don komai ba sai saboda mutane su amfana. In ya ji wani na cikin wani hali, yadda ka san shi ne ke cikin wata damuwa, sai ya yi ta bincike ya ga yadda zai yi ya taimaka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a taimakawa ne. Zancen da yana da yawa, ba abu ne da za ka iya kare shi a irin wannan zama ba, amma dai haƙƙi ne nasa a kanmu. Duk da faɗar ba ita ce ba, babban abin da yake buƙata a wurin dukan musulmi ita ce addu'a. Kuma dama yana faɗa kullum in ya bugo, in na tambaye shi yaya jiki ya shek, sai ce jiki alhamdulillah. Da wata kalma ta tauhidi da ya saba faɗa zai ce ikhbaran la shakwa, ya ce kawai ina baka labari ne, ba Allah nake kaiwa ƙara ba. Yau an mun kaza, an mun kaza, allurai guda kaza, wata ran ma ce gani yanzu a kwance a gadon asibiti, amma dai hankali na yana gunku in ji me ake ciki, me za a yi, me za a yi. To sai ce ba dan dai kada a ce kuka nake yi in kai karar Allah ba, kawai dai ina faɗa muku ne akwai kaza, amma a riƙa yawaita addu'a. Haka zai faɗa. Sai a ce to insha Allah ai wajibinmu ne dama ai maka addu'a. To kullum lamarinsa a irin wannan tunani na taimakon al'umma da aiki da neman da'awa dai ta ci gaba shine babban aikin wannan bawan Allah. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Abin da ya yi wa al'umma Allah ya sa ya bi shi na aikin alherin nan da ya aikata. Duk wanda ya sauke wa wata damuwa, to Allah subhanahu ta'ala ya sauke masa damuwar lahira a sababinsa. Allah subhanahu ta'ala kuma ya kyauta abin da ya bari a bayansa. Allah ya taimake mu. Ina ga mu bashi haka mu yi zancen karatunmu. Allah ya ba mu nasara. Kamar da na ambata, wannan shine zamanmu na 36, kuma na ce mana a wannan zaman insha Allahu, tunda mun gama da tattauna akan Schacht ko wancan zama da ya wuce, yau insha Allah na so a ce zama ɗayan za mu yi mu gama, to amma lalle zama ɗayan ba zai yi ba, tun daga shi mun cinye shi da wani abun, amma shi ma dai mai muhimmanci dangane da abin da ya shafi sauran shubuhohi a dunkule na mustashriqun, don mu ƙoƙari mu kammala zancenmu a kan su mustashriquna ɗin. Mun yi zance da yawa, kuma abin da ya rage ɗin da yawa ɗin har yanzu, to amma duk da haka haka za mu haƙura mu ƙyale su, tunda dama dai babban abin ne da nake so da wannan zama shine sanya wa ɗaliban ilimi haske da wayar da kan waɗanda ma ba ɗaliban ilimin ba, sauraro kawai suke yi, su ji labarin waɗannan mutane. Kuma tun da siyaƙin zancenmu magana ce akan kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba da labari akan waɗanda suke ja da ita, ba su amince da ita ba, ba su yarda da ita ba, kuma suke yaƙarta, musamman kuma tunda mun ga irin tasirin da su waɗannan mutane suke da shi, shi yasa har muka ja zuwa wannan lokaci. Mafi yawan abubuwan da suke a dunkulallun shubuhohi da za mu shiga yanzu, mafi yawa kamar yadda Mahmud Aqad ya ambata a cikin wani littafi nasa, Al-Islam fil Qarni al-20, Musulunci a ƙarni na 20, yake cewa ƙasashen Europe ba su damu da wani abu ba fiye da abubuwa uku dangane da musulunci, su ga inda za su yi ƙoƙari su dakatar da tasirin da musulunci yake da shi. Sun ce iya za su tsaya iya abubuwa uku: sukan Alƙur'ani, da sukan hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma sukan shakhsiyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato shi kansa, ɗabi'arsa. In an ce shakhsiya nan, yana magana akan ɗabi'unsa, halayensa, waɗanda duk kuma a cikin hadisan nan ake samun su. Yawa, tunda Allah maɗauki ya wajabta wa musulmi su yi koyi da shi, to a kalli wannan wurin koyin a sare shi. Akkad ya faɗi wannan. Na san dai in muka faɗi wani baya nufin cewa komai nasa a miƙe yake ba shi da matsala, amma ina faɗa ne a matsayin wannan fili ne da waɗanda suke tsaye akan hanya daidai wa daida da wanda suka ma fanɗare, tunda dai yana da alaƙa da wanda ba musulmi ba, za ku ga akwai an haɗu a wasu wuraren. Har makon da ya gabata na ambata mana wani Jonathan Brown daga cikin marubuta hadithi a wannan zamani. Shi ma kada wani ya fahimci ko saboda ba shi da wata matsala na ambace shi, shi ma na da 'yan abubuwansa, kasancewar dai duk wanda suka karanta musulunci da irin wannan manhajin, da wahala ka ga mutum ya tsira 100%. Dama dai samun 100% da wahala a ko ina ma. To amma dai su ɗin wanda zai bi wannan irin tsarin nasu na karatu, wanda babu cikakken taslimi a cikinsa, bincike ne, akwai shakka akan wasu abubuwa, sai an gama binciken sannan a gano gaskiya. To wanda duk zai bi wannan manhajin dangane da sunna da shari'a, to gaskiya ba zai kasa samun targaɗe ba. Shi ma wannan Jonathan Brown yana da nasa matsaloli, musamman wajen abin da ya shafi harkokin siyasa, sukan Muawiya radiyallahu ta'ala anhu da sauransu. Akwai abubuwa dai da manazarta a cikin rubuce-rubucensa sun yi abin nan, amma dai wajen tabbatar da hujjiyar hadithi da raddi kuma ga mustashriquna, turawa yan uwansa, ya yi ƙoƙari, duk da dai shi kamar da na ambata mana musulmi ne, ya musulunta. Hakanan akwai wasu yanzu da su ma suke karanta ko istishraqi, Shi kansa Orientalism a matsayinsa na fili na karatu, suna ambatan cewa ai a zamanin yanzu abubuwa sun canza. Wannan gaskiya ne, kuma ina sane da wannan. Ko tubarwa Allah ta hanyar wani daga cikin abokai 'yan uwa da ya tura mata lakcocin nan da muke yi akan wannan istishraqi, tana karanta Islamic Studies a Germany. Ta ce gaskiya ta bibi waɗannan lakcoci, da tana so ta yi nata rubutun akan waɗannan ko wasu lakcoci a website ɗinta, amma ta ce ta haƙura, waɗannan za ta ɗauka ta sa. Abin da ke ciki ta ce ya wadatar. Kawai illa take cewa a zamanin yanzu an samu 'yan canje-canje dangane da filin, yanzu an daina kiran abun Orientalism. Kuma in ba ku manta ba, kamar na ambata mana wannan cewa tun lokacin da shi wannan Edward Sa'id ya rubuta littafinsa, kuma a ciki har su masu abin nan istishraƙin suka ga ya taɓa su sosai, to sun canza manhaji cewa a daina kiran abun wannan Orientalism din, yanzu generally ana cewa Islamic Studies ko kuma Eastern Studies. Yawwa, to wannan saboda dai sunan Orientalism ɗin ya riga ya ɓaci a gun musulmi. To wannan ina sane da haka kuma gaskiya ne. Sannan kuma da maganar objectivity, cewa ai yanzu an ɗan canza an koma ɗan manhajin objectivity, gaskiya ne to certain extent. Amma dai kana bibiyar marubutan na zamanin yanzu akwai objectivity, amma kuma dama gaskiya ba za ka yi tsammanin ka ji su da maganganunsu irin yadda musulmi suke ba. Matsalar ita ce mu karanta addinin musulunci da irin ɗabi'ar da musulunci yake tafe da ita, kuma kamar da kowane addini ma yana da ita. Maganar taslimi da miƙa wuya ga Allah da manzon Allah wani sharaɗi ne da in dai mutum musulmi ne sai an same shi a gunsa. Ko kwantan musulmi akan wani abu saboda manhajin da Turawa suka zo da shi matsala ce da za ta taɓa shi, ta taɓa addininsa. Ai kowane addini yana da dogma, ko wani abu dai da za a ce hankali bai iya gano dalilin ba, kawai karɓa za ka yi ka miƙa wuya. Duk addinin duniya yana da shi. Don haka ba za a ce musulunci ba za ka karɓi dogma ɗinsa ba, a sai ka yi bincike sannan ka abin nan. Me yasa aka samar da miza da bambanci dama tsakanin masu imani da marasa imani? Ai kullum Allah yana yaba wa masu imani. Ba daidai ba ne kana karanta hadisai saboda kana so ka yi bincike akan hadisai ya zama cewa idan ka yana kan ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so kake ka yi jajin ɗinsu da hankali irin na demokradiyyar zamani yanzu. Ai baka taimaka ba, baka kyauta ba kuma. Ko ba ka ba, dole ka kalli context ɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin zamanin da yake. Duk da wannan maganar gaskiya ce, to amma za ka ga su kuma a zamanin yanzu akwai masu amfani da wannan su ce to ai in haka ne kuma me yasa za ku dage sai an yi amfani da waccan maganar tunda yanzu ba zamanin ta ba ne? Sai ka ji sun ce a to a ajiye waɗannan hadisan man, to wannan kuma sai ba da ƙofar a ajiye wahayin gaba ɗaya, a ajiye shari'ar gaba ɗaya, a koma kwakwalwar mutane ita ce za ta yi lidin mutane, to kuma an ɓata. Haka dai wannan manhajojin muna sane da su, kuma alhamdulillah abin da yasa ban shiga cikinsu da zurfi ba saboda zancen mu dama akan me muke yi. Ko da magana akan su Orientalist ya taƙaita ne akan matsayinsu dangane da hadisai da kuma sunnar dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba asalin su waye su, tarihin su, yanzu ina suke, me suke ba. An kun fahimci zance na? A haka muke tafi ko? Yauwa, da haka zancen mu akan siyaƙin sunna ne da matsayinta. Kuma alhamdulillah na yaba wannan baiwar Allah, ta turo audio daga cikin abubuwan da take bayyanawa, kuma alhamdulillah Bahaushiya ce, ba daga Turawa ba ne. To amma tunda yanzu akwai wani Yahoo group tun ana kafin WhatsApp, ina jin 2002 ne, wani abokina dan America ya sa ni a cikin group din. Ƙwararrun masu Islamic studies ne gaba ɗaya na ƙasashen Turawa da America, duk su ne a ciki. To akwai 'yan Taki, akwai 'yan Pakistan, kuma akwai 'yan asalin America da musulmi da wanda ba musulmi ba. Su Jonathan Brown ɗin su da duk suna ciki, su Yasir Qadi, su duk suna ciki. Ina cikin group ɗin yau shekara wajen 10 wani abu. Yauwa. To kuma duk irin waɗannan bincike-binciken ina bibiyar su suna yi. Yanzu an daina cewa Orientalist, an daina sau waɗannan ɗin Su ɗin ne Orientalism. Duk mai karanta Islamic studies yanzu, kawai kira shi Orientalism ma ba kira shi Orientalism, su ne dai masu Eastern studies ɗin. Yawwa, don haka waɗannan abubuwan suna nan, amma dai mahallinsu ba shine abin da muke tattaunawa ba insha Allah. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta da tsayawa akan tafarki madaidaici. Su kan ban sani da lokacin da yawa. Tayyib. Soke-soke da shubuhohin mustashriqun akan sunna generally da kuma musulunci, ko in ce sunna ala wajhil khusus da kuma musulunci generally, zaka iya sa ta kamar yadda muka ambata ɗazu zuwa kashi-kashi. Kashin farko, a tuhumar hadithan, ko kun ce tuhumar cewa ai hadithai ba a rubuta su da wuri ba, cewa akwai fajuwa, akwai wai babban gap tsakanin maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da lokacin da aka yi committing ɗinsu into writing, aka zo aka rubuta su a matsayin littafi. Wannan abu yana cikin manya-manyan abin da suka mai da hankali a kai. To wannan raddi a kansa mafi yawa mun tattauna da yawa a cikin abin da muka yi tanawuli dangane da shubuhohin Schacht, in ba ku manta ba. Yawwa, kuma in ɗaliban ilimi za su samu littafai na musamman waɗanda suka mai da hankali akan wani, musamman Muhammad Mustapha Al'azami da na baku labari, tarihin tadwinin sunna, da makamantan waɗannan littattafai, littattafai da yawa an yi su a wannan fagen. Insha Allahu za a samu fa'ida ta wannan, kuma raddin da yake ciki zai wadatar insha Allahu ta'ala. Abu na biyu, taɓa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato waɗannan riwayoyin a kawo shubuhohi a kansu ta ɓangaren cewa ai ƙur'ani ma kawai ya wadatar da su, cewa in aka yi amfani da ƙur'ani to ba a buƙatar waɗannan hadisan. To mustashriqun sun yi tarkizi akan wannan, suna cewa ƙur'ani kar ku taɓa wa musulmi su, ai kar ku taɓa wa musulmi shi, domin yadda musulmi suke dangane da alƙur'ani dukkaninsu sun yi ijma'i akan ba a taɓa musu ƙur'ani. Dalilin da yasa suka ƙyale shi kenan, amma ba wa kyalewa 100% ba, sun yi rubuce-rubuce da yawa kuma sun yi maganganu na suka akan ƙur'ani. Da a ce shi ma za mu bashi wani lokaci tattaunawar mustashriqun da matsayinsu dangane da ƙur'ani, to da akwai abubuwan da dama da za mu kawo. Amma kamar da kuka sani, zaman nan namu ba na istishraqi ko orientalism a matsayinsa ba ne, tattaunawa ce akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda za a bata kariya da kuma irin tuhume-tuhumen da aka yi mata da raddi za a yi waɗannan shubuhohi. Gefe na uku, wanda wannan na biyun shine wanda ya ƙarfafi waɗanda ake kira ƙur'aniyun, har aka samu musu fikira daga ciki cewa kar a taɓa ƙur'ani, a bar shi. Yau suna cewa ƙur'ani a bar shi da lafazinsa, amma a yi ƙoƙari a yaƙi musulmi har su gamsu cewa sai sun fidda shi daga cikin lafuzan, su canza masa ma'anoni. A nuna musu cewa dole ne in kuna son ku ci gaba to ku aje waɗannan tsofin ma'anonin ku yi amfani, saboda shi wai kamar mazubi ne, zai iya ɗaukar komai. Zai iya ɗaukar komai, komai kasa zai iya tafiya. Don haka ka ɗauko lafazin ka canza masa ma'ana, ka yi taharifin ma'anar ta koma ma'anar da za ta dace da zamaninka. An fahimta? Wannan sun damu da wannan sosai. Gefe na uku shine gefen tuhumar tarihin tashri'i. Kuna riƙewa ai. Gefen farko na me? Maganar tadwini, rubutu ba a yi shi da wuri ba. Gefe na uku cewa a wadatu ma da hadithan ai da Qur'ani, ai aje hadithai. To na uku kuma shine suka ce shi ita sunna ɗin nan yadda ta zama ginshiki wajen rubuta shari'a, to a yaƙi wannan abu. To wannan shine aikin da Schacht ya zo mai da hankali a kai, shi yasa rubutunsa ya fi tarkizi akan fiqihu da alaƙar fiqihun da hadisai, shi yasa ya mai da hankali akan wannan. Kuma ina jin dai cikin tattaunawa da muka yi da 'yan kaɗan daga cikin littafan da muka ambata, waɗanda suke so su ƙara buɗaɗawa, insha Allah za su samu inda za su je su ƙara wani abu. Ni abin da ke so yanzu mu tattauna, akwai su shubuhohin da na jero, Ko nake so in bi su yadda aka jeranta su, mu ji su tare da amsar su. Mun yi magana akan biyu daga cikinsu, so zan tsallake su yanzu. Na farko shine abin da ya shafi ita abin da ya shafi rubutun sunna, wanda muka tattauna akan raddi akan maganar Shakt ya isa. Na biyu, tuhumar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan mun taɓa wani abu akai ko yanzu abin da za mu je kansa, ina jin ba kuma taɓa mun magana akan ya abin mamaki daga waɗannan mutane, da yawa daga cikinsu Yahudawa ne, da yawa daga cikinsu Nasara. Yaya za a yi su zo su tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi wahayi, bayan kuwa su masu imani ne da Annabi Musa da Annabi Isa? Ya za su karɓi wahayi cewa ya halatta mala'ika ya zo wa ɗan adam, ya zo wa Annabi Musa, mala'ika ya zo wa Annabi Isa, amma ba su yarda da mala'ika ya zo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Wannan bai kamata a karɓi wannan zancen ba. Mu kuma ta amin wannan zancen. To shi yasa nace mu ƙyale wannan, tunda dama lecture mu ɗin tambihi ne, ba kwalkwale da kalailaye matsaloli da suke alaka da wannan maudu'i ba. Zan inda nake so mu mai da hankali akai, in Allah ya sa ya ishe mu a wannan zaman, shine abin da ya shafi at-ta'nu fi shakhsiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sukan da suke wa ainihin ƙashin zatin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sukan bashariyarsa, da sukan abubuwan da ya aikata a matsayinsa na mutum, musamman tuhumarsa akan abin da ya shafi mata. Shine nake so mu tattauna, saboda wannan abun sun buɗewa wasu ƙofofin sukan sunnar Manzon Allah, musamman Shi'a da waɗanda suka ɗauki karatu a hannunsu ko kuma suke da fikira irin tasu. Yawwa, abubuwan da ba su gamsu da su ba za su soki su ce ai wannan hadithin dan me za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu kaza, a ce har alaƙarsa da matan gidansa an samu rikici tsakaninsa da mata, har ya yi fushi ya tafi wani wuri, dan me matan ma za su yi masa haka? Dan me za a ce Aisha da Hafsa su ne suka yi masa abu kaza har Allah ya saukar da suratul Tahrim, da irin waɗannan maganganu, da cewa yana kallon mata yana sha'awa, har shi yasa in an kamo bayi zai kalli wata ya ce ta yi masa, sai ya ce tasa ce, sai ya yanta ta dan ya aure ta. Duk waɗannan abubuwan mustashriqun su suka fara su. An sami wannan ƙofofin da suka karanta hadithai, sai suka samu ga 'yar wata ƙofa da za su iya samu su taɓa shaksin manzon Allah sun a matsayin cewa wannan dama yana ga cikin manufofinsu, kamar da na ambata ɗazu daga maganar Akkad, in ba ku manta ba. An tuna wannan? Yawwa. To daga cikin abubuwan da suke ambatawa akwai maganar Gustave Le Bon. Gustave Le Bon shi ma daga cikin mustashriqun ya rubuta wata magana da waɗanda suka zo bayansa sun tafi akan ra'ayinsa. Yana cewa wai da'afu Muhammadin, subhanallah, a'udhu billah, Allah ya tsare manzon Allah sallallahu daga wannan zancen. Wai raunin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya huwa hubbuhu at-tari lin nisa. Wai raunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tsananin son da yake wa mata. Duba ka ji wannan zance, yanzu wa zai haƙuri ya saurari irin wannan zancen? To amma duk yana nan, kuma su irin su ne ake amfani da su wajen sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wanda zai ji irin wannan zai ce ai kun ga ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi, ko ba haka ba ne? To sai a ce a ina ya gano? Shi din sai ya ce ai a hadisai ya gano. To wanda kuma bai kalli hadisan yaya suke ba, sai zo ce to tunda hadisai ne da ake zagin annabi a cikinsu, to ku yi watsi da waɗannan hadisan. Ko wannan shine tunanin waɗanda suke yanzu irin su wannan zindiƙin na Kano misali. Yawwa, sai a ce a yi watsi, a'a dalla ku yi haƙuri, a yi watsi da hadisan ma gaba ɗaya kwata-kwata, a yi watsi da su saboda me? Akwai zagin annabi a cikinsu. To wannan gurguwar fahimtar daga wurin waɗannan mutanen suka samo irin wannan, ko in ce daga Shi'a. Shi'an sun ga abin da waɗannan suka rubuta suka ɗauka, musamman Shi'a zamani yanzu. Amma Shi'a da ɗaɗɗiya dama can sukan sunna wani abu ne sananne a wurinsu. To yake cewa wa huwa alladhi iqtasara ala zawjatihi al-ula hatta balagha al-50 min umrihi. Wai gashi yayi haƙuri akan matarsa ta farko har sai da ya kai shekara 50. Walam Yukhfi Muhammadun hubbahu lin nisa, wai bai ɓoye sha'awar da yake wa mata ba. Faqad qala, wai gashi inda yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum thalathun at-tib wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Ya kawo wannan hadisi, ai kun san wannan hadisi. To shi fa kawai suka iya samu suka ɗauko, sun manta shi ne fa aka faɗi su. Gashi yanzu ya faɗa cewa ya yi haƙuri da matarsa guda ɗaya har ya kai shekara 50. To idan mai irin wannan sha'awar ce marar kyau da har ta kai a soke ta, ai da ba haka zai ba, ko ba zai kai 50 ba sai face ya yi da yawa, musamman ma kafin shari'a ta zo masa, me zai hana shi ya ta yi da yawa ɗin? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sam sam ba haka yake ba. Amma su waɗannan mutane haka suke so a fahimci waɗannan hadisan, saboda dama can harin su shine waɗannan hadisan a daina amfani da su, a daina addini da su. Kuma kamar da muka faɗa a farkon zancen mu, waɗannan hadisai kana barin su to shikenan ka bar addini, ba abin da za ka yi addini da shi a wannan rayuwa ta musulmi. To ya ci gaba yana cewa wai Muhammadu bai damu ba da shekarun matar da ya aura, wai ya aure yarinya yar kankanuwa, su cewa ma ya shekara 10. Bayan da yawa suna faɗa kuma yadda yake zo a hadisai Aisha ya shekara 6, ko ba haka ba, yayi bina'i da ita tana shekara 9. Yana cikin har yanzu ba ana amfani da waɗannan hadisan ba wajen sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kira ga mutane su daina auren wuri, a daina kaza da kaza. Saboda me? Sai a ɗauko mana zancen yar shekara 6 da yar shekara 9 kaza da kaza, sai su manta da irin jikin matan wannan lokaci da wurin da suke zaune a wancan lokaci. Matan ƙasashen Laraba, ƙasashen zafi, suna da saurin haɓaka da saurin yin fara yin haila fiye da sauran wurare da suke da sanyi da makamantansu. To amma mutane duk ba su kalli wannan ba, cewa ya auri yarinya ta shekara 9, me za a yi da kaza da kaza, sai ka ji ana sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Wannan abun har ya shiga kwakwalwar wasu daga cikin musulmi. Yanzu akwai musulmi da yawa da waɗanda ko boko ne musu yawa ko kuma irin they are too apologetic in suna magana dangane da waɗanda ba musulmi ba, sai kaga kullum suna kare abin da waɗanda ba musulmi ba suke suka a musulunci. In sun kawo sai ka ji mutum ya ce, a to ai mu dama wannan hadisan mu ma a gurin mu ba su inganta ba. Kaga ba haka ya kamata ya fara ba. Yau ya fara zance, tunda shi ba malamin hadisi ba ne, ya shiga cikin gun malaman hadisi ya ga me suka ce dangane da waɗannan hadisai. In sun tabbatar da ya inganta, to haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to shikenan komawa zai faɗi abin da zai faɗa ya faɗa. Ina ce mu a addinin musulunci waɗannan abubuwa da kuka ga ana bin su, malamai suna tarkizi akan raddi ga waɗanda ba musulmi ba, su kawo abubuwan da zai kama hankali, ko raddi na hankali, ko logic, dalilai da za su kama hankali. Wannan yana da amfani, amma ana yin sa ne ga wanda ba musulmi ba. Amma kai musulmi, aikin da ke gabanka shine ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kar ka bari wani abu na suka ya kai zuwa gare shi. Harkar nan ta hadisai ba harkar ka bace in baka karanta ba. In ma ka karanta ka ji wani abu, ko ma cikin littafan hadisin malaman sun yi bayanin komai dangane da waɗannan hadisai, me suka ce a kansu kuma mece ce amsa. Amma ƙarin bayani da waɗannan abubuwa logical tunani ko hanyoyi na amsoshi da za a bayar waɗanda ba musulmi ba suna da amfani, ban ce ba su da amfani ba, amma ya kamata musulmi a ce ba sai an gaya masa waɗannan zai yarda da abin da ya zo mana a Ƙur'ani da abin da ya zo mana a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Haka yana da hatsari a shiga wannan. To suka ci gaba, ya ci gaba da maganar, la'alla lokacin ba zai isa ba har mu fara zancen raddin, kuma ya kamata a ce shubuha in aka faɗe ta a wani zama, to a wannan zaman za a faɗi martaninta, ko ba haka ba ne? Yau warwararta. Ina ga mu bar wannan mahallin yanzu, mu dawo inda za mu ƙare maganar Gustave Le Bon ɗin nan da tuhumar da ya yi da ma riwayoyin wannan hadithi na hubbiba ilayya. Za mu kawo duka riwayoyinsa, yaya lafuzan suke da da'awar da suka yi wannan Har da da'awar cewa wai wa ju'ilat qurratu aini fi sala, suka ce wai daga baya ne aka liƙa wannan saboda dai a nuna a rage wa hadisin masoka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka jona zancen sallar, amma asali ba zancen sallar a ciki, kawai magana ne yana son turare, yana son mata. Su haka suke faɗi. To insha Allah za mu dawo mu sake wannan abun daga farko. Mu yi haƙuri yanzu saboda lokacin ya riga ya tafi. Muna fata Allah ya kai mu mako mai zuwa. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ƙara mana fahimta, ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta wa wannan malami namu da ya rasu, Allah ya masa rahama. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa kabarinsa ya zama wato rauda ce min riyadil janna. Allah kuma ya sa ayyukan da yawa addinin musulunci su zama abin ceto a gare shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.